Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hargitse nake. Wannan wayar ma da kaga ina yi, wallahi hankali na ba a kwance yake.
Ai ni da na ji ka ce kar in shigo ciki, sai na ce ko lafiya?
A'a, ba matsala bace ba.
Haka ne.
Ina da baki ne ciki.
Eh,
To kuma kai na san ba kai kaɗai kake ba.
A ina.
Shi yasa na ce ka dan jira daga wajen ni din in fito in same ka.
Ba na zuwa ni. Ba na zuwa ni kaɗai.
Shi yasa kaga na fito ni kaɗai Yawwa.
Gaskiya ne.
Akwai matsala ba karama ba.
To, gaskiya.
Amma ina so in tambaye ka. Ina maganan masu ba da taimakon nan?
Wai bokaye?
To da na yi magana ai ka san su nake nufi.
Allah kiyaye ka. Jiya, shekaran jiya na je gurin masu bori.
Alhamdulillah.
An kira aljanu gangami sun fi 3,000. Aljanu gangami da aka tara, wanda su da kansu za su shigo a siffan mutane su yi maka zaɓe.
To.
An yi magana da sarkin aljanu, ya ce zai baka ƙuri'a miliyan 4.
Sarkin aljanu?
Yayi sarkin aljanu. Ina tashi daga gurin ita mai bori, mai masu ƙungiya fa ta masu bori, sai na linka, sai na tafi gurin su masu ba da taimako. Sai ice min lallai ilalla in je makabarta. Ibani wasu layoyi sun kusa rabin irin bakan ledan nan. Ice mun kowanne kabari in na tone in ƙirga guda 100 in zuba. Sai da na tura kabari ya kai 17, kuma tun na zuba lafiya kalau. Kai fa ƙarshe, Excellency, sai da aka nuno, aka ɗauko ta ƙwarya, aka buga, aka lada, aka sake buga, sai aka nuna min cewa ka barar da kujera, ka ga kakan kujera ka.
Wai ka san yadda nake ji yanzu fa?
Ka da ɗauki.
Ka san yadda nake ji?
Allah ya
Wallahi dan daɗi kamar in taka kan jariri sabuwar haihuwa.
Wayyo. Me a ciki? Mu fa baka jin gaya ma, ni kaina yanzu zan iya kirkirar rigima dan a ɓadda mutum 100, 1,000, 2,000 dan ka ci ta zaɓe.
Ba wani abu ba ne ba.
Me a ciki?
To wannan yayi, ka nuna man cewa kai ɗa ne.
Kuma ina mai tabbatar ma.
Shi wannan malamin wanda ya sa ka kwana makabarta.
Shi eh.
Ka karɓo min account number ɗin shi.
To shi kenan.
Ba mu da matsala.
Sannan shi wannan wanda isa na kwan a makabarta. Shi ice min sai kafin mai gashin baki.
Ka ce min na dutsen ma kawai. Na gode. Kar ka damu.
A'a, tabbi.
Yanzu abin da za a yi ko? Tunda na ce ma zan shiga. Ita wannan ɗin.
A nan zan bata kenan.
Ai ba ma sai ka faɗa ba. Tunda ka zo da ita nan.
Allah kiyaye ka.
To nan zaka bata.
Ai ni na san ka shafi wuta ne.
Sai dai akwai wani abu guda ɗaya.
To.
Zan kashe wayoyi na kaf. Kar ka kira ni.
Ba matsala.
Idan ka zo ina saman bene.
Insha Allah ba ka da matsala da ni.
Ai ba zan yadda ba wani ya san, in wani ya san ina nan to kai.
Daga nan kuma Daga nan kuma na tafi can wajen boda zani.
Yawwa. To shike.
Wajen Kamaru.
Ka je.
Nan dutsen mun tsira. Ai.
Alhamdulillah.
Ka san ran nan naje can na hau dutsen mun tsira, aka dan ban wasu abubuwa. Na zo na yi wanka saboda an ce mutane ni kaina suna kallo na, suna mun bare kai.
To.
Aka yi mun aka zo aka kira kurwaka, aka yi mata turka a gaban ido na.
Ka gani ba da gwa.
Ga ta alaji da kaɗan tafi ka auki. Ga ta ina gani, Excellency.
Ina dan kwamadin nan wanda yake dan shishiga haka cikin dan wayoyi haka yana abubuwan da ba shi ba ne.
Yaro mai yar magana haka dai ko?
To shi Shi zaka nemo min.
Ta bugaggu. To.
Abin da nake so da kai shine a nemo shi. Ina kallon cewa muna tare da matsala ba ƴar ƙarama ba. Wa'annan mutanen idan muka zira ido muka bi su haka, to muna kallo za su ƙara ɗarewa akan kujerar mulki ba tare da mu mun hau ba. Ba zai yiwu ba mu tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya zo ya mana ƙafa.
Kwaɗo dirke mu da Gaskiya ne, saboda kaga muka shanya ruwa ya kusa sauka.
Kwamma mu dage mu shanya tun da sauran rana. Aha.
Ida ki shanyan nan sai ta yi sati ɗaya za ta bushe.
Shi yasa nake son ka a nemo shi. Ka sani kuɗi ba matsalan mu ba ne ba.
Na sani.
Idan aka nemo shi ko a gaya mai da abubuwan da ya kamata cewa wa'innan mutanen da muke kallo suna a kai sun yi wani ɗare-ɗare.
Da sharri da ƙazafi da ƙage.
Na gode.
Duk wata hanya da za a bi, ni fa ka gani nan.
Aha.
Duk garin da na je ban ji ana kukan aure ya mutu ba, barin garin nake.
Na gode.
Saboda sharri. Ana ga gare gare ne.
Muna Muna magana ne da Allah.
Ƙara girma.
Idan an gama magana insha Allah zan kira. Eh, babu damuwa.
Wannan gaskiya ne.
Yawa yawa. Kana ji ko?
Ina jin.
Saboda haka a ce dukkan wannan ayyukan da ake kallo suna yi fenti ne.
Ayyukan da Dallati sun fi ƙarfin a kira su fente-fente.
Ya yi ƙoƙari wajen gyara jihar Katsina, musamman ɓangaren kiwon lafiya da kuma inganta harkokin ilimi domin ciyar da yankunan mu gaba. Ya gyara magudanan ruwa. Lallai al'ummar jihar Katsina da kewaye ya cancanta mu fito kwanmu da kwarkwata domin marawa adalin gwamnan mu baya, Right Honorable Aminu Bello Masari, a shekara ta 2019.
A ce bula ce.
Fenti ne.
Kuma mu muke da bakin faɗar bula ce.
Ba wani abu ba ne. Na gode maka.
Amma ranka daɗe, Allah ya kiyaye ka, akwai wani abu da yake damuna.
Menene?
Wato akwai wannan yaron. In ya ce su bari, bari suke yi. Kaga sai na fara samun sa na yi tsalle na.
Kafin ai haka.
Ranka daɗe.
A nemi wa'innan masu yawo da makamai ɗin nan.
Yan shallisho.
Ba ni so a saurara musu. Ina gaya ma.
Ranka daɗe, Na kar mutum ya fi 1000.
Ban so.
Ni nan da ka gani da hannuna, kai shaida ne, na kashe mutum ya fi 100.
Alhamdulillah. Shi yasa nake tare da kai.
Allah ya ka.
Duk wani wanda kake tunanin zai ba mu matsala, Kar ka ji komai.
Abu ta kansa.
Na gaya ma kuɗi ban da matsala. Kai ma shaida ne.
To ranka ya daɗe, Sai dai fa su wannan yan sara sukan sun daɗa albashi.
Ba komai.
Sun ce a sare wa mutum hannu 4,000, a soka mutum wuka hanji i fito 3,000.
Ba damuwa.
A samu mutum a cinyarsa a karya.
Salamu alaikum. A ɗauki katan katan ɗin sabulu da omo, suna nan su to. Shi stokifa ɗin a ce mashi ni na ce a ba su, a ba su.
A raba.
To in ba taka ba, ta ina za mu ci?
Babu.
Na gode. Karka damu.
Allah sarki, zan eh.
Karka kuma daɗe.
Ba damuwa.
Ban so kana nisa da ni, sarkin yaƙi.
Insha Taɓi dan.
Yawa. Ke mu shiga ciki ko?
Eh, ai Allah ya ka. Allah sarki.
Mu shiga daga ciki, eh.
Ke wallahi tallahi fasan ɗina ko in ce HIV ce da ke wani sani wahala a banza. Uban wa zai tura nan tone wani kabari? Hauka ake? Ah, da baka kai wanda ni ban taba ganin shashashen mai neman takarar gwamna irin wannan ba. Ashe sakare ne bulkumi taɓin jaka. Allah ka ga ashe hamɓaran saniya ne. Ni tunani na mai hankali ne, ashe yanda izo a gado gadan ne har yanzu. Wallahi bai canza ba, har yanzu gadan ne. Ai ko na rinka tila kenan na zuba a gida. Amarya ta sha maiko, in sha maiko, amarya ta sha maiko.
Wato ko kaɗan ban yi tunanin haka kike ba. Eh, lokacin da kika zo ko gaba ɗaya sai na yi tunanin cewa kamar ƙila sai na ta 'yan dabaru sannan in samu a daidaita. Amma cikin ikon Allah ina baki karatun nan take kika haddace shi. Assalamu alaikum. Karka damu alaji, na sanya a ba da sabulai da omo. Idan fada da wasa muke, yanzu da gaske muke yi. Karka ji komai. Eh, insha Allah ba damuwa. Ah, saboda haka yanzu dai kin ga wa'annan fuma-fuman gaba ɗaya ke kika cike su. Saboda haka in Allah Ubangiji ya so ya yarda, da kin ji wayata, in kin zo saman bene za ki wuce.
Honorable kenan. Na gode.
Libna. Libna, wato gaskiya ko kalar ki kalar sunanki, to ai Libna aka ce kai. To.
Ai kaka damu, honorable, wannan ma mun taɓa kenan. Insha Allah in dai muna tare zan ci gaba da faranta maka.
Allah.
Allah kuwa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san Allah aka biye ma irin ku guda 10 a garin nan sai sun tada garin ka. Ke ba fa ƙaramin abin nan na I am really appreciation. Ina gaya miki gaskiya. Ya kai ne wai? Malam, ka shigo kayi man tsaye sai ka ce wani wanda ya ci tabariya.
Ai kwambashi, kwambashi, wallahi kwambashi.
Ai asabai ɗan gari ɗe. Ɗan gari ɗe matsala ka samu.
Matsalu dai.
Haba. Sai ka ce mun zagi Annabi Adamu. Dai inda muka je, dai inda muka shiga, jama'a ba sa ƙaunar mu. Kaga shi ne kakan mu can. Kwata kwata duk inda muka je, akwai fa inda na je na ku riƙe mun shi in burma mar wuka.
Ban fahimce ka ba.
Ta da gane, ta da gane ka gani Qur'ani ba wani ballewa nan. Ta da gane. Ka ji ashe can cewa kai kuka ci mutuncin mutane, mu kuma aka zo aka samu jin raba abubuwa isiya. To ba ku gane mu.
Kana da matsala kai.
Duk wanda muka ba Wani ma fuska ta
Babu wanda bai san cewa ruba iska bace muke yi. Ku da kuka je mutane 'yan lallashi ne.
Kun manta yanda mutanen Najeriya suke tsaba da ka zo ka watsa.
To wallahi.
Kamar kaji suke sai su tsatsaga shikenan.
To wallahi da ke.
Sun waye.
Kamar ya dake.
Wallahi sun waye. Buhari ya nuna musu hanya. Da izo datti da izo sai in nuna musu hanya. Duk wanda muka zungura muka taba ya ce ai mu ai Aminu Bello Masari.
Sai Masari.
Da Allah da ka malam. Kar ka jaji na ya. Yan fente-fenten su ne za ku zo kuna gaya man cewa wani abu
Har kuma su. Har kuma su.
Da na faɗi wannan na je wani layi na ce fante-fante ne.
Ga mashi
Da kyan na sha ta kan katanga na rinkau na tsallake gida ya fi 40 sannan na sha.
Kalamai ne ke ba ku gyara ba. Tun kafin ku tai na ce muku yaya. Sabullan nan da omo kai ka san espiya ne, kai ma ka sani. Na ce muku idan kuka je ruwa-ruwa za ku rinƙa yi. Ku san yadda za ku ba da abu.
Da suke an sai espiya, yanzu mutum da ka ba sabulu sai ya duba. Ka ba mutum sabulu sai ya duba.
Yanzu duk lafiyar su suke kiwo sun gane me gaskiya.
Kasu ka
Duk sun gane wallahi. Muka haɗu da Ai ni an kai kai ka fara ban kunya.
Gaskiya sarkin yaƙi ka ban kunya.
Muka haɗu da Alhaji Umar Mai Goro.
Umar Mai Goro.
3,000 da Umar Mai Goro ibaya tana jikin ka.
Ga ta nan. Yarba za mu yi.
Ku ce
A dama ai yanzu mu mun zama mutanen arziki. In an ba mu mu raba, in an ba mu mu raba, in amma dai wanda zai ƙara sani raba isfaya ban gan shi ba.
Wai me yasa haka ne? Ku kwantar da hankalinku ku natsu.
Kai.
Mu yi aikin nan mu yi tahiyar nan.
To kai ka fita man ka je da kanka.
A'a, ba da Allah.
To wannan shake ne zai kai na kashe ni. Wannan shake ne zai kai na kashe ni.
Ni tsakani ga Allah ni na bin wannan tafiya.
Kin gane ko?
Kawai ni gida zan ci.
Dan riƙe min wannan kuma excellency zai fita ya je ya raba sabulu. Ni zan je in raba sabulu.
To na
Riƙe mun sunan wani. Ni zan je in raba sabulu.
Ko mu ma ai har yanzu ba a canza mana riga ba.
Ka tura yayanka.
Bari in kira area commander. A'a.
Ka sa makawu ya ta riƙe ni. Ni za mu je
Ba ma anan lambar shi take ba.
Da dama ai in dai jawabi da ya mata an kware, amma mu kan wani an kasa na wannan riga.
Ina ga
Amma ga ne sai wannan ta zo da sabon waya, wayan ta zo da gele.
Hello? Excellency.
Wannan ba mu kai ai kai wannan.
Yaya zan tura mutane na wajen wakilin kudu 3 a sharar 5 a ce sun je suna rabon abin arziki a ci mutuncinsu? To tsaya ka ji, tifa biyu ko uku ta 'yan sanda nake buƙata yanzu. Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi na ce ma ba zan haƙura ba. Haba malam, yaya za a yi a riƙe mu irin wannan abubuwa? Ka sani kuma na sani. To kada ku zo a ɓata mun shiri. Shikenan ba damu. Za su koma, za su koma. Za su koma.
Wa Allah saboda a ba mu ballas din mu.
Kullum sai mu aiki shekara na muna aiki.
Wani balas?
Kuɗin aikin mu.
Shekara nawa muna aiki sai lokaci yayi sai a janye. Shekara nawa muna aiki.
Da
Wai la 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 na mu wai kawai ya wai.
Da na san bakin jini ma
Galo Abu Waziri.
A Abu Kakaki.
A da Allah DB turo man yan tax force ɗin nan da Allah zo da hito man da je.
Ah mi mi ko mi
Yan test ne?
Force.
Eh. Maza a hito man in ɗan rashin kunya ne ku kuɗa.
Nan za ka ɗebo masu masu ƙanjamau.
Ina da dubun ku.
Eh.
Idan ma kun ce ba za ku wannan aikin ba ina da wa'inda za su. Nan ban zan baki ka aljihun gaba.
Da kyau. Ai da tunda an yi amfani da mu an wulaƙanta mu shikenan sai a ta zama da Ko ruwan ba mi in ba wala sai in ti da wannan hula wallahi.
An wulaƙanta kuɗin.
Ani sai in ti da ita.
Ki je da su. Abinda nake so ko in kin yi da wannan in kika zo yanzu din ma saman bene. Eh nan zaki same ni.
To shi
Ba damuwa wallahi raina ne ya riga ya ɓaci.
A kai haƙuri.
To, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske da kai man wannan magana. Saboda Right Honorable Aminu Bello Masari babu abin da zani ce da shi sai dai Allah ya saka da alkhairi, saboda ni uba ne a gare ni, mahaifina ne. Idan ka duba yanzu idan ka je General Hospital Katsina, kai wanda in ka shiga cikin asibitin za ka ga yadda ka san kana Turai ba ma a Najeriya ba. An yi aiki mai kyau. Insha Allah an zuba magunguna, an kawo ƙwararrun likitoci. Baya da wannan, idan ka shiga hanyoyi cikin gari akwai unguwannin da kwatocinsu sun cike shekara da shekaru, gwamnatin da ta wuce ta ƙi ta gyara musu, amma zuwan Right Honorable Aminu Bello Masari aka hidda project na kwatoci aka gyara wa mutane, ya zanto idan an yi ruwan sama ruwa da yake ambaliya yana cika mutane gida yana ruguje masu gidaje, ya zanto ruwan nan yanzu ya daina wannan ɓannai, da ya zo sai ya wuce.
Gaskiya ne.
Idan ka duba yanzu idan ka je irin primary school da secondary school za ka ga ingantaccen aiki wanda wannan gwamnatin tamu ta Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi ingantaccen aiki, ta ana ba da ilimi ingantacce mai kyau ba kamar wanda ya wuce a gwamnatin baya ba. In ka duba a classes ɗinsu za ka ga an sa masu ingantaccen kujeru na zamani, ga malamai ƙwararru an kawo suna bayar da ilimi ingantacce. To kai da kanka in ka duba za ka ga wannan gwamnatin ta Right Honorable Aminu Bello Masari Ba daidai take ba da gwamnatin da ta shuɗe ta baya. Wannan gwamnati ce wadda take tahiya mai kyau, irin gwamnatin da ya kamata a ce kowane talaka yana gurin ya ƙara zaɓa a 2019.
Gaskiya ne.